Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. A sha sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaban karatun littafinmu na Majma'ul Bahrain fi ahadithi Sayyidul Kaunayn a cikin juz'i na 2. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dora. Alhadithu الحادي والستون، الحديث 61، حديثي na 61. قال صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza da'a ar-rajulu imra'atahu, idan namiji ko idan mutum ya kira matarsa, ila firashihi, zuwa shimfiɗarsa, falam ta'tihi, bata zo masa ba, ma'ana take amsa kiransa, fa bata, ya kwana, ghadbana alaiha, yana mai fushi gare ta, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku sun tsine mata, hatta tusbiha, har ta wayi gari. Don haka ya wajaba akan mace mumina saliha mai jin tsoron azabar Allah ta amsa kiran mijinta a sanda ya neme ta, ko da kau tana kan sir ne, ta hau abin hawa za ta fita, ko da ta yi ki kai, ko ta tafi ta yi kwana, kai ko da tana kan tanda ne tana tuya, to a yanke wannan aiki, matuƙar dai tana da lafiya, matuƙar tana da tsarki a tare da ita. Don me? Don kada fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka a kanta, fushin da zai haifar mata da yin nadama ranar lahira, nadamar da kuma ba za ta yi amfani ba, tunda ba za a dawo duniya a gyara ba, wal iyazu billah. Alhadithu thani wa sittun, wannan hadithi da ya gabata Ahmad ne ya rawace shi. Fabata ghadbana alaiha, mun karasa shi ko? Ya kwana yana mai fushi da ita, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku sun tsine mata, hatta tusbiha, har ta waye gari, ma'ana tun daga sanda ya kiran nan take amsawa har alfijir ya bullo, wal yazu billahi, ta sha lugudan azaba, ta sha lugudan tsinuwa kawa. الحديث الثاني والستون، حديث 62، قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: من كان له امرأتان، من كان له امرأتان، wanda ya zamo yana da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ɗayansu, dunal ukhra, ya bar ɗaya, ya aje ɗaya kamar ratayya, kamar yadda Qur'ani ya ce: wala tadharuha kal mu'allaqa, kar ku bar mace kamar ratayya. Yawwa, ita bata taka ba, ita kuma bata zauna ba. Ja'a yawmal qiyamati, zai zo ranar tashin alkiyama, wa shiqquhu ma'ilun, tsagin jikinsa yana karkatacce, paralysis ya kama shi na ranar lahira, wal iyazu billah. Allah ya ba mu ikon yin adalci. Da haka jama'a, wannan hadithi yana nuna mana wajabcin yin adalci a tsakanin matayenmu, mai adalci a cikin rabon kwana, ciyarwa, shayarwa, wurin zama, izuwa ƙarshe. Namiji ya iya yinsa, ya iya abin da Allah ya ba shi iko, sai ya tashi ranar tashin alkiyama kubutacce daga wannan yanayi mummuna na lalacewar rabin jiki. الحديث الثالث والستون، حديث 63، قال صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يأتي: دخلت امرأة النار، ko dakhalat imra'atun nar, a ba karatun ka'idarsa da haƙinsa, wata mata ta shiga wuta, fi hirratin, saboda mage, rabatatha, ta ɗaure ta, falam tut'imha, bata ba ta abinci ba. Kamata ya tunda ta hana ta tafi ta nema ta ci beraye da sauran ƙwaruka, to ta kawo mata ɗan abin da za ta taɓa. Falam tut'imha, bata ciyar da ita ba, ta akulu min hasha'ishil ardi, har ta kai ga cin ƙwarin ƙasa, hatta matat, haddai ta mutu, saboda ƙwarin ba za su gamsar da ita ba, ba za su ƙosar da ita ba. Su ƙwarin sun san magen ko wace ce, in sun gani ma ba za su zo kusa da ita ba, ko ba haka ba, tunda an san juna. Yunwa ta ci ta ci har ta kayar da ita. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi.
Wannan hadithi, jama'a, yana nuna mana cewa duk wanda ba zai iya bayar da haƙoƙon dabbarsa da suke a wuyansa ba, to lallai ya rabu da wannan dabba, shine zaman lahiya. Yawwa, yi mata adalci da kyautata mata wajibi ne, amma kiwon dabbar ba dole ba ne. Haka ne, don kada ta zame masa fitina da azaba a ranar tashin alkiyama. Kuma muna fahimta cewa tausayin dabbobi dole ne a kanmu, kamar yadda muke jin tausayin 'yan uwanmu mutane. Allah ka taimaka mana. Alhadithu rabi'u wa sittun, hadithi na 64, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man takallama yawmal jumu'ati, wanda ya magana a ranar juma'a, wal Imamu yakhutubu, alhali liman yana huɗuba, fa huwa kamathalil himari, shi kamar misalin jaki ne, ya hamilu asfaran, da yake ɗauke da littattafai. Subhanallah. Wallazi yaqulu lahu ansit, wanda ya ce masa yi shiru, laysat lahu jumu'atun, shi ma ba shi da juma'a. In ka ga mutum yana surutai ana huɗu ba, kai shiru ka ƙyale shi. In an sallame an yi addu'a, sai ka yi mai nasiha gwargwadon abin da za ka iya. Don haka da ka je kai nafila, nafila ce kawai aka yadda ka yi. In kai nafila, to sai ka zauna ka saurari me ya huɗubar Imam, me yake magana kan shi, ko zikiri ko jan carbi, komai ka bari ka yi wannan ainihin bayar da hankali da tunaninka zuwa gare shi. Saboda haka jama'a, sai mu yi taka tsantsan, mu kula da kyau, mu iyayen mu ga mun nisanci yin zance a lokacin da ake huɗuba. Don me? Kan mu rasa ladan sallah, ko kuma a tauye mana ladanta, a ba mu ita raba da rabi ba yanda ya kamata ba. Allah ya mana agaji. الحديث الخامس والستون، حديث 65، قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: إذا صليتم على الميت، إذن ذاكوي سلا غمامتي، فأخلصوا له الدعاء، تو kyautata ko ku tsarkake addu'a a gare shi. Fa akhlisu lahu du'a, ku tsarkake addu'a a gare shi. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisi. Ma'ana, ku yi addu'a ta alkhairi, ku yi addu'a ta fatan alkhairi a gare shi. Kar ku yi masa bakar addu'a, kada ku yi duba ko waiwaye zuwa ga mummunan halinsa da ya rayu a kansa. Ƙwarai da gaske, rahmar Allah faɗi ne da ita ko? Eh, wa rahmati wasi'at kulla shay, haka Allah ce, rahmata ta yalwaci komai. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Dan haka dai kaka waiwayi wace a mu'amala kuka yi da shi, ko ya yake mu'amala da mutane, kai ta mai addu'ar da bata dace ba. A'a, Allah ka yafe mishi. Allah, haƙoƙan da ya ci na al'umma, Allah ka biya mishi da taskarka. Kai mawadaci ne, kana da abin biya, shi ba shi da abin biya. Allah ka ji kanshi. Allah, in baka biya mishi ba, ba mai biya mishi, shikenan zai fada azabar jahannam. Allah ka tausaya, anta arhamur rahim. Ai ta ma Allah magiya. To wannan shine abin da ya dace. Allah ka samu gama lafiya. Alhadithu sabi'u wa sittun, ko sadisu ne? Sadisu zami. Alhadithu sadis wa sittun, hadisi na 66. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, afdalul a'mali, mafificin ayyuka, as-salatu fi waqtiha, yin sallah a cikin lokacinta. Lokacinta na yi, an kira sallah, bar duk abin da kake, nuna ma Allah, Allah ya isa da kai, Allah ya sarrafa ka. Bar ciniki, bar hira, bar bacci, bar duk wani abin da kake so kai da ke gabanka, amsa ma Allah Tabaraka wa ta'ala kiransa. Hayya ala salah, hayya ala falah, a taho ga sallah, a taho wurin tsira. Wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan. Hakika sallah ta zamo akan mu'minai dole, tilas, tilas ɗin nan mai lokaci. Na haka in baka bayar da ita ba a lokacin da Allah ya tsaga mata ba, ko kayi ta a lokacin da kai kake so, ba za a amsa ba. Duk wanda ya zaba masalla lokacin kansa, ba lokacin da Allah ya zaba masa, ya zaba mata da kansa ba, Ba lokaci wanda aka yi wahayinsa daga sama ba, to ya sani ba shi da sallah, ya ɓata lokacinsa kawai. Alhadithu sabi wa sittun, hadithi na 67, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, albirru, abin da ake ce maɗa'a, husnul khuluqi, kyawawan ɗabi'u, wal ithmu, zinibi, ma haka fi nafsika, abin da ya maka yawo a cikin ranka, sanda zaka yi shi kake ta kai kawo, ka gaza natsuwa, ba natsuwa, haka nan ka yi shi. Sannan sharaɗin zamansa zunubi, wa karihta an yattali alaihi nas, kake ƙi mutane su gan shi, sanda kake abin ba za ka so a gane ba, sai dai kumbiya kumbiya da dukun dukun. To kawai ka yanke ma wannan al'amari hukunci cewa zunubi ake samu idan an yi shi. Haka ne aikin da za ka yi ranka cikin kwanciyar hankali, za ka yi gaban salihai muminai, hankalinka kwance, to wannan aiki na ɗa'a ne. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaici wannan hadisi. Jama'a, wannan magwaji ne, ma'auni ne daga Sayyidina Rasulullah, ta yadda za mu iya samun kwamfamin, mu samu ta haƙiƙi na gane meye abun alkhairi da za a ba mu lada mun yi shi, meye na shari da za a iya ba mu zunubi idan muka aiwatar da shi. Kuma mu gane cewa musulunci an gine shi ne akan yaƙini, ba akan shakku da zato ba, ko haka ne? Khudh ma safa wa da'a ma kadur, abinda ya tsarkaka ka riƙe shi, abinda ya yi maka haza haza ya gurɓata ka rabu da shi, mana abinda bai zauna ba da kyau da ƙawahuwansa kai wurgi da shi. Alhadithu الثامن والستون، الحديث الثامن، الحديث 68، حديث na 68. قال صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'a ma yuribuka, ka bar dukkan abin da kake kokwanto, ko ka bar abin da kake kokwanto, ila ma la yuribuka, zuwa abin da baka kokwanto. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaice shi. Dan haka jama'a, sai mu iyayen mu ga duk abin da ba mu natsu da shi ba mun yi wurgi da shi, abin da muka ji mun natsu tsam da kyau kansa, to he mu riƙe. Shine abin da muka faɗi ɗazu, shi addini ana yin sa ne da yaƙini, ba da shakku da yin zato ba, ko? Shine da abin da kake shakku kake zato ka gaza natsuwa, to ka rabu da shi. Abin da ka ji ka natsu da shi sosai, to sai ka aiwatar. Shine da amma yuribuka, ka bar abin da kake kokonto, ila ma la yuribuk, zuwa abin da baka kokonto. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi. Al hadithu tasi'u wa sittun, hadisi na 69, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wa zanna, na hane ku da yin mummunan zato, fa inna zanna, domin yin mummunan zato, akdhabul hadith, shine mafi ƙaryar zance. Da yawa za ka yi ta zaton sharri ga mutane, kuma haƙƙinsu kake shiga, zunubinsu kake rage musu, ba haka ba ne yadda kake tunani, kana ƙarawa wani abun ma ba haka yake ba, kana ɗorawa ne gaba ɗaya ma wuce ƙari, kai kake gina abunka. Wani wuri Allah na cewa ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisa da zato mafi yawa, inna ba'd adh-dhanni ithm, lalle fa sashin zaton da kuke yi duk zunubi kuke samu. Allah ya kiyaye mu. Zannu bil mu'minina khaira, kamar zan Allah ya ku ta zaton abun alkhairi ga mu'minai baki ɗayansu. Alhadithu at-sab'un, alhadithu sab'un, hadithi na 70, qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-ihsan, abin da ake ce ma ihsani, an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kana kallon shi, ka yi ta da kyau, ƙwaf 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 ƙwaf, ta natsuwa da cika ta. Fa in lam takun tarahu, idan ka zamo baka ganin shi, fa innahu yarak, to kai kudirce wannan a ranka, fa innahu yarak, ai shi yana kallon ka, ganin da yake maka ya wadatar, kakka damu da cewa baka ganin shi, tunda shi yana kallon ka, tsaya ka gyara, ka tsefe, ka cika siɗe. Fa innahu yarak, haƙiƙa shi yana kallon ka. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bawa ya ƙudurin ganin Allah Tabaraka wa ta'ala a gare shi a cikin dukkan ibadarsa, a cikin kowane hali nasa.
Sai ka ga hakan ya taimaka wajen gyara ibada da tsaftace ta, kuma sai ya samu damar kyautatawa tsakaninsa da sauran halitta Allah ma baki ɗaya. Allah ya mana wannan arziki. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya abibiye mu a majalisi na gaba, za mu tashi hadithi na 71 insha Allah.